To tare da sallama masu kallo da sauraron tashar Fara'a TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin labaran Fara'a TV na yau Juma'atu babbar rana. Amma da farko ga muhimman kanunsu. 'Yan majalisar dokokin Zamfara 18 sun amince da tsige mataimakin gwamnan jihar. An ƙaddamar da wasan ƙwallon ƙafa na cin kofin Rector a kwalejin kimiyya ta Talatan Mafara. Sarkin Waƙa ya bayyana yadda ake zalunci a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. A ƙasashen ƙetare kuma za ku ji cewar wani miji ya datse kan matarsa a Iran.
Za ku iya danna subscribe da ƙararrawa a shafinmu na Fara'a TV a YouTube domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Kazalika a shafin Facebook da Twitter za ku iya kasancewa da mu a kowane lokaci a Fara'a TV domin ganin dukkanin labaran da muke wallafa muku a kowane lokacin.
To yanzu kuma ga cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya ta jefa ƙuri'ar amincewa da tsige mataimakin gwamnan jihar Mahdi Aliyu Gusau daga kan mukaminsa da gagarumin rinjaye. Yayin wani zama a jiya Alhamis, 'yan majalisa 18 cikin 22 ne suka amince da ɗaukar matakin, yayin da ɗaya tak ya ƙi amincewa. Haka kuma 'yan majalisar sun nemi alƙalin alƙalai ta jihar Zamfara mai shari'a Kulu Aliyu ta kafa kwamitin da zai binciki Mahadi bisa zargin saɓa sashi na 190 da 193 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Dangantaka ta wato tsakanin mataimakin gwamnan da mai gidan nasa gwamna Bello Muhammad Matawalle ta yi tsami tun lokacin da gwamnan ya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC a bara, amma Mahadi ya ci gaba da zamansa a jam'iyyarsa ta PDP. Hukumar kula da walwalar ɗalibai ta makarantar kwalejin kimiyya, fasaha da ƙere-ƙere ta Abdu Gusau Polytechnic Talatan Mafara a jihar Zamfara ta ƙaddamar da fara gasar cin kofin Rekta mai taken Rectoscope wanda aka saba yi duk shekara. An ƙaddamar da wannan wasa ne da yammacin jiya Alhamis a filin wasan ƙwallon ƙafa da ke cikin makarantar da misalin ƙarfe 4:30 na yamma. A zantawarsa da tashar Fara'a TV, mataimakin mai horas da 'yan wasa na makarantar Rabi'u Bullet ya bayyana cewa an ƙirƙiri wannan gasa ne domin ba wa ɗalibai nishaɗi da kuma ƙara haɗa kawunansu. Shi ma da yake nasa tsokaci a yayin ƙaddamar da wannan gasa, shugaban makarantar Dr. Sha'a'u Shehu Mafara ya nuna matuƙar jin daɗinsa bisa yadda wannan gasa take jaddada haɗa kan ɗalibai. A zantawarsa da Fara'a TV, Shehu Mafara ya ƙara da cewar an ƙirƙiri gasar ne domin nishaɗantarwa ga ɗaliban makarantar da kuma ƙara musu ƙwarin gwiwar mayar da hankali ga karatunsu. An dai soma buga wannan gasa ne tsakanin sashen nazarin aikin ofis wato Office Technology and Management OTM da kuma sashen nazarin aikin jarida Mass Communication. Kuma wasa ya tashi OTM na da ci 2 yayin da Mass Communication suka yi nasarar zura ƙwallo ɗaya a raga. Wasan ya samu halartar shugaban makarantar Dr. Sha'aya'u Shehu Mafara, mataimakinsa a ɓangaren mulki, shugaban sashen kula da ɗalibai Nasiru na Allah, da sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙungiyar malaman kwalejin Murtala Jangebe da dai sauran malamai da kuma ɗalibai. Fitaccen mawaƙin Hausa Naziru M. Ahmad, wanda ake wa laƙabi da Sarkin Waƙa, ya ce galibin masu shirya fina-finan Hausa azzalumai ne da ke tauye haƙƙin waɗanda ake wato waɗanda ke aiki a ƙarƙashinsu. Naziru ya bayyana hakan ne a matsayin martani kan maganar da shahararriyar 'yar wasan Hausa Ladin Cima, wadda aka fi sani da Tambaya, ta faɗa a wata ganawa da ta yi da BBC Hausa, inda take cewa wato naira 2,000 zuwa 3,000 ake biyan ta idan ta yi fim. Wannan maganar wato ta tada ƙura a masana'antar Kannywood, inda wasu fitattun 'yan fim kamar su Ali Nuhu suka fito suka maida mata raddi.
Da yake nashi tsokaci a kan batun, Sarkin Waƙa ya bayyana a wani faifan bidiyo da ya wallafa mai mintuna 6 ranar Alhamis, yana ƙalubalantar 'yan fim ɗin Hausa. Sarkin Waƙa ya baiwa tambaya kariya, inda ya bayyana irin cin zalin da 'yan fim ɗin ke yi wa waɗanda ake sakawa a fim. A cewar Ahmad, babu ƙarya a cikin kalaman Ladin Cima, wato kalaman da Ladin Cima ta faɗa, kuma bai kamata a fito a yi mata irin wannan cin zarafi ba. Sarkin Waƙa ya ce wasu matan ma sai an yi lalata da su sannan ake sanya su a cikin fim, yayin da wasu ma suke biyan kuɗin domin a saka su. Duk da bana wato harkar fim sosai, amma na san maganar Ladin Cima gaskiya ne. Sannan wato muna sane da yadda wasu ma maimakon a biya su idan an saka su a fim, sai dai su su biya. Naziru ya ƙalubalanci Ali Nuhu da Falalu A. Ɗorayi bisa take gaskiya kan furucinsu, inda ya ce ya ƙalubalance su su fito su musanta zancen idan ba gaskiya ya faɗa ba. To a nan sai dai mu ce Allah ya kyauta. Wani bidiyo da ke nuna yadda wani mutum ke riƙe da wuƙa a hannun wato a hannu yayin da yake riƙe da kan mace da ɗaya hannun ya yaɗu kamar wutar daji a shafukan sada zumunta, har ma aka ɗora shi a kan shafin intanet na kafar labaran Iran, wato Rokna. Sai dai daga baya hukumomi sun rufe shafin intanet ɗin na Rokna. Rahotanni na cewa lamarin ya auku ne a birnin Ahvaz da ke lardin Khuzestan a kudu maso yammacin Iran ranar Asabar 5 ga watan Fabrairu. Kamfanin dillancin labarai na Iran Rokna ya wallafa rahoton da ke cewa mijin yarinyar ce mai shekaru 17 da haihuwa ya kashe ta kuma ya datse kanta. Sashen Farsi na BBC ya ce yarinyar da aka fi sani da suna Mona Gazal Heidari na da ɗa mai shekara 3 da haihuwa, kuma ta tsere zuwa Turkiyya saboda mugunta da munanan halin mijinta. Amma wasu rahotanni na cewa iyalanta ne suka je Turkiyya kuma suka mayar da ita a gida, wato a gidan Iran. To Allah ya kyauta. Duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin labaran Fara'a TV na wannan rana. A madadin jami'an da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni da na shirya na karanto, Ashir Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku saduwar alkhairi. To.